Hausawa suna gayin wani karin magana wanda ban sani ba ko kun san shi. Suna cewa bokan gida, me ake cewa gaba? Baya magani. To haka shi ma malamin gida bai magani, bai armashi kuma. A'a, bai yi ga wasu. In ma yayin bai armashi. Idan aka kira malamin wani waje, to can za ka ganin ana ba shi darajar shi, ana ba shi mutuncin shi, ana girmama shi. Malamin gida inda yake da amfani in aka maka mutuwa kawai ya zo yin babanka sallah. Amma fatawa ma za ka samu wani shi ga ganin shi idan har malamin gida ya ba shi fatawa ba ta yi ba, sai ya kira wani ya tambaye shi wanda ba cikin ƙasa yake ba. To wannan karin maganan hatta da Turawa suna da irin shi, suna cewa babu wanda ke zama annabi garinsu. Duk mai ilimi bai daraja a cikin garinsu. 'Yan garinsu ba su ganin darajar shi, kuma ko suna cewa suna ganin darajar tashi ba ta kai zuci ba. Yanzu wannan muhadarar da muke yi, da a ce wani malami ne ya zo daga wani waje, to da wannan masallacin bai ɗauka shi. Haka ne ko ba haka nan ba ne? To wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Me yake renawa? Abin da yake gani kullum. Haka mutanen Makka suka rena Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma wani kahiri ma ya buɗe baki yake cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Haka suka ɗora cewa wannan alqur'ani da aka sabka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da a ce an saukar da shi ne akan wani namiji, wani mutum wanda yake mai girma daga cikin alƙaryu guda biyu, kamar wa? Kama a ce Abu Jahal ne aka aiko ya zama shi ne annabin, da sun bi shi. To ko da Abu Jahal ɗin aka aiko ba za su bi shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su ne suke raba rahama Ubangijinka. Annabta Allah na ba da ta ga wanda ya so. Haka ilimi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da shi ga wanda ya so. To saboda haka kai ɗan adam ba ka da wani abu a cikin wannan. Idan aka ce wannan annabi ne, dole ka yi haƙuri, annabi ne. In aka ce maka wannan limami ne, dole ka yi haƙuri, limami ne. In aka ce wannan malami ne, dole ka yi haƙuri akan hakan, inda har ya cancanta. To saboda haka irin wannan cutarwar da ake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi karan kanshi, wa'anda suke tare mashi faɗa mutum biyu ne. Akwai ɗan uwan baban shi Abu Talib, akwai kuma matar shi Khadija bintu Khuwailid. Abu Talib ya zo ya rasu, Khadija ta zo ta rasu, kusan duk shekara guda suka rasu. Ƙarshe wanda ke hidda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kewa a waje shine ɗan uwan baban shi Abu Talib, ya rasu. Wanda ke hidda mashi kewa a cikin gida, dama matar shi ɗaya ce tak, kuma ita ma ta zo ta rasu, ta bar shi da 'ya'ya marayi. Kaga zai jin daɗin zaman gari? Babu daɗi ko kaɗan. To saboda haka a wannan lokacin yin hijiran shine mahita kawai gare shi. Ya bar musu ƙasarsu, ya bar musu garinsu, wata rana su gane amfanin shi, su san yana da girma, su san yana da daraja. To saboda haka su ma sahabban shi sun sha irin tasu wahala, sun sha irin tasu narkon azaba daga wa'annan kafiran. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabban suka fara yin hijira da kaɗan kaɗan, sannan daga baya shi ya bi su. Kenan wannan ke nuna mu cewa hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne don saboda ya raya ko kuma ya kafa ƙasawar take ta musulunci. Ina ganin Malam Hamza ya ambaci wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimta cewa babu yadda za a yi musulunci ya yadu a cikin garin da ba garin musulunci ba ne ba. Ƙasa ce ta wa'anda suke kafirai, kuma su musulmin ba su da iko ga hannunsu. Samun iko ga hannunka yana taimaka maka wajen yaɗa manufarka. Yanzu idan kuka ɗauki kahiran duniya, suke da mulkin duniya ga hannunsa. Saboda mi? Saboda dukkan kawaye na yaɗa labarai nasu ne.
BBC tasu ce, Muryar Amurka tasu ce, Deutsche Welle tasu ce. Dukkan kafar da za ka tahiya ka yaɗa labarinka nasu ne. In ka ɗauki Facebook ɗin ga nasu ne, in ka ɗauki Twitter nasu ne, in ka ɗauki Instagram nasu ne. Dukkan wata kafa wadda za ka yaɗa labarai in ba ta masa gogiya za su yi. Nan shugaban ƙasar Najeriya ya rubutu ga Twitter, Buhari da ran shi. Na son ce Allah ji ƙanshi, Allah ji ƙanshi, amma da ran shi. Ya rubuta wani abu, a gwamnatance ne aka yi rubutun ga Twitter. Da Twitter ta ga abin bai mata ba, kawai ta shahe shi. Suka shahe kawai. Ƙarshe Najeriya ta ce musu, to shi kenan, kun shahe, eh, to mu kuma mun haramta shi a cikin Najeriya. Suka daɗe shi kawai. Ban sani ba in yanzu sun buɗe shi ba. Kenan idan har shugabanni idan suka ga magana wadda bata ma su wa'annan turawan daɗi ba, suna iya goge ta, ina ga talaka kamar kai, kamar ni, kamar mu duka baki ɗaya. To kenan mataki na farko na samun nasara shine ya kasance an samu ƙasa wadda za ta iya yaɗa wannan manufa, ƙasa wadda za a kafa ta bisa kan wannan manufa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni bayan ya shekara 13 yana ganin arkane a cikin Makka da shi da sahabban shi baki ɗaya. Wannan hitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ita ce ɗan ba ta kafa daular musulunci wadda ta rayu har zuwa 1922. Har zuwa 1922 akwai daular musulunci, daular al'usmaniya ta 'yan Turkiya. Sai bayan an yaƙin duniya na ɗai sannan daular musulunci ta ƙarshe ta faɗo da ake ce ma daular Usmaniya, wadda ikonta ya kawo hanna a cikin yankunanmu. So da kana ganin aka yi masallaci ana sa mashi wata tarmama ko? Wannan wata tarmama me yake ne? Ka taɓa yi makanka wannan tambayar? In ka tai coci, me ke nuna maka cewa coci ce? Ba police ba. Amma in ka zo masallaci, me ke nuna maka masallaci ne? Kakanninmu da uwayenmu wata da tarmama muke gani. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Nan 'yar kasuwa tsohuwa akwai mai ƙera su nan tashar da ƙwaro. Ka taɓa yi makanka ka tambaya menene yasa ake sa masallaci wata da tarmamuwa? To wata da tarmamuwa symbol ne na addinin musulunci. Drapeau ne na daular musulunci ta ƙarshe, ita ce daular Usmaniya. Drapeau su ne ke da wannan wata da tarmamuwa. Yanzu in ka tai Turkiya za ka ganin Turkiya har yanzu wata da tarmamuwa ne gare shi. Drapeau Turkiya wata da tarmamuwa ne. Haka dukkan mahi yawan ƙasashen musulmi za ka samu suna sa wannan wata da tarmamuwa ɗin. Daga cikinsu akwai Pakistan, tana da wata da tarmamuwa. Akwai Tunisia, tana da wata da tarmamuwa. In ka ɗauki Libya, tana da wata da tarmamuwa. To dukkan wani abu wanda za a ce na musulunci ne, to a duniyance an yarda da cewa a sa mashi wata da tarmamuwa shine alamar shi, alamar daular musulunci ce. Mun gane? Har a zo kwanakin bana ana yaƙi tsakanin wata ƙasa ta musulmi da wata ƙasa ta kahirai. Wai wani musulmi ya zo ya ɗora cewa shi baya goyon bayan kowa. Ya kasa bambance tsakanin wa'ancan da wa'ancan. Ai ko cikin baƙaƙe akwai baƙi-baƙi. Ita Isra'ila da take yaƙin Iran ta yaƙi Ahlus Sunna, ta yaƙi 'yan ɗariƙa, yanzu ta dawo ga 'yan Shi'a. Kenan ɗauki ɗaiɗai ne ake muku. Bari in ga muku wani abu wanda ba ku fahimce shi ba. Ita Iran da ake cewa ita ce ƙasa ta 'yan Shi'a, akwai ƙasa da ta hita 'yan Shi'a. Ita kawai don saboda tana da gwamnati ce ta Shi'a ake ganin cewa kamar ita ce uwa ga 'yan Shi'a duka baki ɗaya. Akwai ƙasar da ta hita, ita ce ƙasar Iraki. Dukkan kaburburan nan da ake ba da labari na Ahlul Baiti da sauransu, da dukkan wuraren da ake taya a yi ziyara na 'yan Shi'a, ina ne suke? Iraki ne suke. Amma ka ji Amerika tana yaƙata Iraki ko kuma Isra'ila? Ka taɓa ji? Ɗan Shi'ar da ya nuna ma cewa Yahudawa yana tare da su 100% kamar ɗan Shi'an Iraki. Gwamnatin Iraki baki ɗayanta Shi'a ce, kuma Shi'a irin ta Iran 100%. Saddam Hussein da aka karya shekara 22 da suka wuce ba shi Ahlus Sunna ne. Dama Ahlus Sunna da ke da kawai a cikin Iraki kashi 25 ne cikin 100, kashi 75 cikin 100 'yan Shi'a ne.
Tun lokacin da aka karya shi, ka ƙara jin Amurka ta nune su? Wallahi ba ta ƙara ba. Ɗan Shi'a da ke goyon bayan Amurka, to salim alim yake tafiya da duka ƙasashen musulmi baki ɗai. Wannan shugaban ƙasar na Iraki, dukkan abin da ƙasashen Laraba suke da shi ake yi, duka komi da shi ake yi, dukkan taron da ake yi da shi ake, dukkan mu'amaloli da shi ake, kuma ɗan Shi'an ne, kuma su Ahlus Sunna ne. Amma su wa'annan tunda suka nuna cewa suna ƙiyayya da Isra'ila, ba su san Amurka, tunda suka kawo ƙasa su bisa kan wannan, shi yasa ake nuna su a kowane lokaci. Don ka gane, ka bambanta tsakanin siyasar duniya da addini. Siyasar duniya ba bisa kan addini take ta ba ga yanzu, amma kuma tana yaƙata addini ɗaya, addinin Musulunci. Kuma ba ta bambanta tsakanin ɗan Shi'a da Ahlus Sunna. In ka tsaya ka ce a kashe ɗan Shi'a ka ji daɗi, gobe kai za a gama. Kai daman gamamme ne, amma gama da kai. Kai me ya saura ma Ahlus Sunna? Wanda ƙasashen ku duka baki ɗaya ga hannun su suke. Duka ƙasashen Larabawa baki ɗaya ga hannun Tura suke. Duka. Kaka yadda mu ko guda. In aka hauhaka aka ce ana yaƙi tsakanin Isra'il da Iran, sai mu ce tiyatar ne. Kai ka yarda da tiyatar ɗin da za ka kasancewa shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul? Kai ka yarda? Ka yarda a yi yaƙi, a yi tiyatar, ya kasance kai ne munafukai, kake bayan kahuran duniya, kana bayan su, kana tare da su, ka ba su mafaka? Kai ka yarda da haka nan a ce cikin tiyatar haka nan ne? Ka yarda wani ya yi tsayuwa irin tsayuwa kare addini, kuma kai ba aƙida ko guda ba? Kai ka yarda haka nan? Ban san wani irin daƙiƙanci ba ne ke cikin hankalin mutane ba, wanda zai sa ka gaza gane cewa wai shin kahiran nan na duniya me suke buƙata gare mu? Abin da suke buƙata shine su gama da mu duka baki ɗaya. Idan ka bi su, za ka zama lahiya. 'Yan Shi'an Lebanon da suka bi su, gwamnatin Lebanon da ta bi su, ta zama lahiya. 'Yan Shi'a Iraki da suka bi su sun zama lahiya. Amma 'yan Shi'a Iran da ba su bi su ba su zama lahiya ba. Kuma ahli sunnan da ba su bi su ba a Afghanistan ba su zama lahiya ba, sai da suka yaƙe su. Ƙa'ida ce kawai, in kana tare da mu, kana tare da mu, shine ƙa'idar su. Wanda duk ya ce ba mu ba, shi ma ba shi ba. To saboda ka san da cewa wannan rayuwar tawakkali shi kaɗai bai hidda ka, sai ka ɗauki matakai. Nan ina zaune akwai wani malami da ya aiko mana wani rahoto da aka binciko yau na cewa hare-haren da aka kai ma Isra'ila, kusan sai da aka samu mayya-mayyan sansanin sojojinta guda biyar kai tsaye aka same su. Babbar cibiyar su wadda suke binciken nukiliya gare ta sai da aka tarwatsa ta. Kuma kai ka zo ka ce mu tiyatar ne ake yi, kai ne ke tiyatar, kai ne ke tiyatar. Ba 'yan tiyatar a ɗora wasa da irin wurare irin wa'annan. Ba 'yan tiyatar ana wasa da rayuka, a kashe muku maye-maye malamai irin wa'annan, su kuma a ɗora kashe musu wurare irin haka nan, a kunyata su a cikin duniya, a ce kuma tiyatar ne suke. Ba yiwuwa ne a yi haka nan. To saboda ka wa'annan bayan Allah kasancewa suna da makaman da ba a taɓa tsammanin cewa suna da su ba, ai ya kamata su yi tawakkali, su ta roƙon Allah ko ba tsaya haka nan ba. Aiki suka tashi suka yi tukuru, suka yi wa'annan misil misil ɗin tukuru suka ɗora yi. Ka halwa misil guda tana da kai 26, an kaɓo guda guda 25 sun tafi kenan. Inda ka sani ada ba kai ba, dan dole aka tsaye da wannan yaƙin. To wannan ke nuna maka cewa idan kai riko da dalilai, dole a sha ma lahiya. Lokacin da aka yaƙi Iraki, Saddam Hussein, jirgi ko guda bai tashi ba. Sun riga sun gama da shi saboda su suka saida mashi makaman. Lokacin da aka yaƙi Libi, ana zawa ana bigewa, bige wuraren sansanin tashin nasu da jiragen da komi da komi, komi bai ƙara tashi ba bayan NATO ta zo. Me yasa? Saboda saida mashi makaman akai. Su kuma an gaba saida masa akai ba. Su ko sun yi aiki ne da wa a'iddu lahum masata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Shine suka aiki da shi. Duk da ba aqida mu guda da su ba, sun yi aiki da wannan aya. Jama'a, ba hoyar da za a yi a ce tsakanin Iran da Isra'ila kilomitar 1200 ke da kwai.
A ce in halba makami ya kai ƙasa ga minti 5, 4 minutes. Kai yanzu ko dai daga nan wani aka ce an halba makami daga nan ya kai Yamai, kaga kilomita 600 ne ko? A ce ya kai cikin minti 15, ai sai kai mamaki. Da mota awa 12 kake zuwa, awa 12 dawowa. To limki biyu a ce ka halba makami, kana buɗe baki ka ce eh na halba makami wuri kaza, da sun buɗe baki sun ce sun halba, to har ya kai ƙasa ga minti 5. Sun fara halba waɗanda suke minti 10 su kai. Ƙarshe wajen tutsutsu na shiga ƙarƙashin ƙasa inda za a hake ma wannan makaman nan, 'yan Isra'ila suka ɗora gwara kan suna mutuwa, suna jin ciwo. Kuma ka ce mu ƙi jin daɗi. To menene za mu jin daɗi in aka halba misil ta balo ta faɗa cikin ragar wani? Yaranmu nan wurin suna ihu suna waye, shi ne kake son mu ɗora jin daɗi? Wallahi sai na yi murna, wallahi sai mun ji daɗi. Mutum ya halba makami a ce musulmi ne ya halba shi, ƙasa ga minti 5 ya ci kilomitar 1200. Duk tariyar da ake yi ba ta hana ya kai ba. Kuma a ce wai kai ka tsaya kana kallo, ba ka goyon bayan wancan, ba ka goyon bayan wancan. Munafiki ne kai kawai. Duk irin yadda ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ka riƙe dalilai waɗanda za su kai ka zuwa ga nasara. Babu wanda ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam imani da shi da sahabban shi, amma sun riƙe dalilan nasara ko ba su riƙe ba? Sai da suka tsara da za su yi wannan hijira tasu. An tsara ya za a yi a kawo abinci, an tsara ya ma za a yi a hita, wani filan za a yi wajen hita. Allah ba yana tare da su ba? Eh, yana tare da su. Amma sai da suka yi filan da shi da Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. In za a hita ga yadda ya kamata a yi, ga lokacin da ma ya kamata a hitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito daga cikin gidan shi, bisa gadon shi ya bar Ali bin Abi Talib ya kwanta a bisa gadon nashi, saboda idan kahiran da suke bakin ƙofa suka leƙo su iya ganin cewa akwai wani mutum wanda yake kwance. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito. Allah ya kare shi, duka sun yi kwana ba su gan shi ba. Ya tafi wajen Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, ta ƙofar bayan gidan Abubakar Siddiq aka hita. Kowa na tsammanin ya ga cewa sun hito ta ƙofar gida babba wadda aka sani, a ta bayan gida suka hita. Da suka tai cikin wannan kogon suka tsaya kwana 3, sai da suka nemi wani mutum wanda zai kawo musu abin hawansu, taguwarsu guda biyu da za su hawa. Suka nemi wanda zai nuna musu hanya. Me yasa ba su dogara ga Allah ba kaɗai su ce to Allah ya iya shirye da su, su ce babu wanda zai gwada musu hanya? To wannan ke nuna maka cewa diya daga cikinmu muna cewa mun dogara ga Allah ne, amma ga baki ne. Ba a cewa an dogara ga Allah haka kawai baka ɗauki dukkan wani mataki ba. Na taɓa jin labarin wani mai zahin addini, wai ya sayo garin rogo, wai ya aje, wai kuma na roƙon Allah, Allah sa sukari cikin shi. Ka diba lalacewa. Wannan shine ake cewa rishin akhz bil asbab. Kai riko da dalilan samu na nasara. Samun nasara yana dalili. Ya sa ka taɓa tunanin cewa wai Allah sa sukari cikin wannan abu? Kamar yaya to kake so? Mu'ujiza? Koko karama ce kake son ka samu? Koko menene kake ne? To shi yasa in kana karatu, yi ƙoƙari ka yi riko da dalilai na nasara. Ana examen, ka kai ka zama ka kai itikafi, ba kai karatu ba. Bayan sallah aka yi jarabawa, ka ce ka roƙi Allah, Allah ya baka nasara, to ka yi karatun? Ba ka yi ba. An taɓa kawo fatawa wani mutum da aka ce wai ya ƙi yin abin nan karatu, ya tafi itikafi, wai lokacin da aka yi brevet kuma sunan shi ya hito. Kuma shi fa bai zauna ya jaraba ba. Wai sunan shi ya hito bayan ya yi wannan. Wani irin rashin hankali ne wannan? Sai dai sunan wani wanda ke kama da shi. Kenan musulmi ana son ka yi riko da dalilan samun nasara. Kana son ka yi kuɗi a cikin garin ga, to ita nan wani kasuwanci ne wanda ya kowane? Mi mutane suke buƙata? Yi plan na kasuwanci, ka azama kanka, ka bi, sai Allah ya taimake ka. Babu wani abin da ake samu kwance, inda a ce daga kwance mutum ka iya samun duk abin da kake so, Da annabi bai hijira ba, da Allah ya sa dukkan mutanen Makka sun kasance mumunai irin imanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Allah na da iko ya haka nan ko baya da? Yana da. Me yasa ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabban shi suka sha wannan wahala? Dan su kasance darasi gare mu. In su ba su same ta bashe ba, hankali kwance, mu ya za mu same ta? Mu da ke cikin zamanin da muke ganin cewa jihadi ma lokacin shi ya wuce, muna ganin hakan. Turawa mun riga mun zama su, su sun zama mu, shikenan kawai. Mu sani da cewa makiya addinin Musulunci kullum a shirye suke wajen su cutatar da addinin Musulunci. Kakka taɓa tsammanin cewa za ka ɗauko da'awa ta addinin Musulunci a ce kuma ka zama na lahiya, ba yiwuwa ne. Annabawa sun sha wannan wahala. Annabin da ya fara yin hijira shine Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira. Annabi Lut alaihi salam ya yi hijira. Annabi Salih alaihi salam ya yi hijira. Kahin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi Musa alaihi salam shi ma ya yi hijira. Wannan yana nuna maka cewa duk inda ka samu da'awa ta addinin Musulunci sai ka samu kahirai waɗanda suke ƙoƙarin su hana wannan. Kadiba ka ga irin yadda mutanen Makka suka yi watsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda baƙin ciki da hasada kawai. Shi yasa hasada tana hana ku alherai waɗanda suke masu yawa. Hasada tana sa ƙasa ta durƙushe, tana sa ƙasa ta lalace. Hasada tana karya ƙasa, tana karya kuma 'yan ƙasa. Hasada da baƙin ciki suna sa waɗanda za su yi unhwana da ƙasa su bar ƙasar su koma wata ƙasa. Yanzu dai kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bar Makka suka koma Madina. Ba dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Makka ɗin ba, kuma Allah ya dasa wannan ɗaki nashi da ke da kwai a cikinta, da sun rasa wannan falala har abada baki ɗaya. To saboda haka kahirai a kodon lokaci suna fatan su kawo tarnaƙi a cikin aiki wanda yake na da'awa. Kahirai a kodon lokaci so suke ka kahurce kamar yadda suka kahurce. Kai ba ma ka kasance ma musulmi ba a cikin ƙasa ta kafirai ba. A'a, ko mutumin kirki ka kasance a cikin anguwarku, to legan anguwa sai ka ɗora ba su haushi. Wala sai kowa ya ɗora fatan ya ga me kake aikatawa, za a ce gashi nan yana kaza. Za ka ganin wanda ke shan shisha a cikin anguwa da mai shan taba a cikin anguwa ba a kai ƙarar shi wajen baban shi akan yayi laifi. Yaron da ke muku kiran sallah ga anguwa shine za ku kai ƙarar shi wajen uwayen shi yayi laifi kaza. Duk yaro matashi ahli sunna ya san da ana mashi irin wannan abin cikin anguwa, wannan zagon ƙasa ana mashi shi. Neman kuskuren shi ake yi. A ko ina mutumin kirki neman kuskuren shi ake yi. To shi yasa wannan ka ɗauka cewa sunna ce ta rayuwa, mutane ba su son su ga mutumin ƙwarai. Shi mutumin ƙwarai kullum shi ake ƙoƙarin a yi mishi saɓe takalmi ya faɗi. Me yasa? Allah ya gaya mu dalili, ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna son ku kafirce ne kamar yadda suka kafirce, suna son ku lalace ne kamar yadda suka lalace. Duk lalatacce so yake kai ma ka lalace ka koma kamar shi, ku koma daidai wa daida. Haka ne mutane suke so. Shi yasa mutane ba su son gwani, mutane ba su son wanda ya iya, mutane ba su son mutumin ƙwarai. So suke koma kamar su, a saje, a zama bai ɗaya, a zama iri ɗaya. Daga cikin darasin da za mu ɗauka na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ɓoye sirri in kana son ka samu nasara. Asma binti Abubakar tana da shekara 27 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. A tsarin da aka yi, ita za ta ɗora kawo musu abinci lokacin da suke cikin wannan kogon. Da aka waye gari aka tabbatar da cewa dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hita daga cikin gidan shi, wanda ke bisa kan gadon shi a wancan lokacin Ali bin Abi Talib ne.
Abu Jahal kai tsayen ne gidan Abubakar Siddiq dan ya ga in yana nan, ya tarra baya, ya tarra Asma ɗiyar shi, ya ce mata ina babanki, ta ce ba ta sani ba. Ya mare ta irin ka tsoratar da yaro dai haka. Ta ce ba ta sani ba. Ta ce duk abin da zai mata, ta ce ita ba ta da labari, ba ta sani ba kawai. Abdullah ɗan Abubakar Siddiq, wanda ya kasance shi kuma aikin shi ya ɗora zawa yana ba su labarin abin da kahiran Makka suke kitsawa a cikin wa'annan kwanakan guda uku. Shi ma ba wanda ya ba kowa wannan labarin. A cikin sirri suke wannan abu. Wannan kahirin da nake ce muku, bayan kwana uku aka yi alkawali da shi ya zo ya kawo taguwa guda biyu ya gwada masa Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ta zuwa Madina, shi ma bai gaya ma kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya ma kowa ba, Abubakar Siddiq bai gaya ma kowa ba, cikin sirri aka komi da kowa. Idan kana sarar hitarwa ka ɗora gaya mutane sirrinka, to la za a illata ka. Muna cikin wani lokaci wanda babu sirri a cikin shi. Za a ga mutum wanda ta haya mai kawai sai ya saya maka statue a route vers Niamey, washi ya ta haya mai. Ɓarawan da ke da cikin angoku ya tabbatar da baka nan kenan. Ina mamakin mutum zai taya wani wuri wai ya ɗora gai ya tafi. To mi za su maka? Wasu ke ce mutum ya ce su yi mashi addu'a. Wace irin addu'a za a maka? Ɓarawo nawa ke ganin wannan statue naka? Ha? Duk abin da muke yanzu bisa kan statue yake. Wani tari ma in yayi sai ya saka statue. A ce gashi nan ya yi kaza. Aikin hajjin ga in mutum ya tafi kullum cikin statue ne yake. Ka yi umra statue, ka sauke Qur'ani statue, kun zo qiyamul layl statue, ka yi sabon kaya sai ka yi hoto da su. Ha? Har su juda da ita. Babu abin da ya zuba mi. Ihrami yana sanya shi ma da statue ko? Komi ga statue ake sanya. Shi yasa Allah kawai ya kiyaye. Amma babban darasin da ke da kwai shine mutum ka riƙe sirri yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ka samu nasara, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wani hadisi. Yana daga cikin darasin da za mu ɗauka shine babu zancen ka samu nasara tare da cin amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai amana ne kafin ya zama annabi da bayan ya zama annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damammaki na cin amanar mutanen Makka, amma bai ci amanar su. Daga cikin damammakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu na cin amana wa'annan mutanen, in wani ya same su, mai imanin mu ya same su a wannan lokacin, sai ya ci wannan amana. Ai kayan kahirai ne. Dukkan cutarwar da aka ce maka kake ji ga tarihi an yi ma annabi a Makka, to ka sani a lokacin da ake cutar da shi, wa'annan masu cutar da shi akwai kayansa na ajiya kuma gidan shi, akwai kuɗinsu, akwai kayansu. Wajen shi ake ganin aka kawo ajiya shi kenan wannan abin an sa shi a cikin hannu wanda yake amintacce. Yanzu mutane suna maka wannan aikin, kana kallon mutumin da kuɗin shi wajen ka ajiya yana ƙoƙarin ya ɗauki ranka, kuma a ce wannan kuɗin baka salwanta su. Ha? Allah ya baka izini ka yi hijira cikin dare, wa'annan mutanen sun haɗa yaransu su kashe ka, kuma kana da labari, kuma kuɗinsu na wajenka, kuma dukkan sahabbanka da suka yi balaguro ba wanda aka bari ya tayi koda da allura, ga kuɗinsu ga hannunka. Ai guzuri zani da su in tai da su rarraba mutane. Amma ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Ali bin Abi Talib ya kira tun da marice ce mishi, to wanga kullun na kuɗin ga na wane ne, wanga kuma na wane ne, wanga kuma na wane ne, wanga na wane ne. Idan na tafi ba nan ka maida ma kowa, ka ta gidan kowa ka kai mishi nashi. Ashe da ya bani shi ce ga ta nan wurin. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Babu zunubin da ke kama Allah ke kama mutum da shi kai tsaye kamar cin amana. Kaga a baka amana ka ci, Allah na kama ka kai tsaye. Haka ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda ka riƙon amana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar shi su suka sa ya samu nasara. Ko Hausa suna cewa mai gaskiya yana tare da Allah. To mai gaskiya yana tare da nasara, mai amana yana tare da nasara duk inda yake.